Gurguje a cikin mai da martaninmu ga sarkin kame-kame. Akwai wata katobara da ya a cikin maganarsa ta cewa Zahabi ma sufi ne. Shamsuddin Zahabi almajirin Ibn Taymiyyah ne, kaulan wahidan ba saɓani. To bari mu ji shin Zahabi ɗin sufin ne? Daga littattafan Zahabi za mu ɗauko mu ji yadda Zahabi yake wa sufanci sukuwa da zamiya da dakan sakwara. An gane ko? Kamar yadda mun kawo yadda Ibn Hajar yake wa sufanci mai da sufaye dakan sakwara. Haka zalunci ne kace Ibn Hajar sufi ne da ma'anar sufancin yau. Wanda na gaya mana a wancan darasin wanda muka yi a unguwar Ɗorayi cewa sufanci a yaren sahabbai in an faɗa ana nufin gudun duniya da kula da ibada. Irin wanda sahabbai suke, irin su Abu Huraira wanda Allah ya ce da Annabi wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum, ahlus suffa. An gane ko? Wanda wani dan uwa jiya yake gaya min ya ce wallahi da ma'anar sufanci na ilimi, ma'anarsa ta zamanin sahabbai, wallahi Malam Abubakar Gumi ya fi duk shehunan nan sufantaka, saboda har makiyansa sun yadda da shi a wajen gudun duniya. Na gaya muku wani tsohon shugaban ƙasa yake ba da labari lokacin da zai raba wa malaman Najeriya motoci Pijo, Malam Abubakar Gumi ya kira ya ce gashi ina so ka wakilce ni a raba wa duk malaman Najeriya, ba fa Kano ba, ba Kaduna ba, malaman arewacin Najeriya duka a raba musu Pijo sabuwa daldal. Sai Malam Abubakar Gumi ya ce a'a, ba wa shehuwa ne. Da aka kira shehuwa ne aka ce to gashi ka je ka raba, sai ya ce Abubakar Gumi ya sani. Sai aka ce masa to ai shi ya ce shi ba da sunan ka ya ce a baka kai ka raba. Dan gungu kwanan nan duk da zagin Malam Abubakar Gumi da yake yi, wannan dan gungu dan shugaban yan Kala Kato na Kaduna, yana faɗan lokaci Abba Musa Rimi, tsohon gwamna ne daga cikin gwamnoni, ina kyauta zato ko na jihar Kaduna ne, ya gaya masa baki da baki ya ce lokacin da ake gina Sultan Bello 250,000 na wancan lokacin, wanda yanzu tafi miliyan 250, 250,000 ta wancan lokacin, a akwati aka kawo ta. Da aka kawo Malam Abubakar Gumi aka buɗe masa a gidansa, da yayi haka kya ya ce a mai musu, a mai musu, ku kai wa ƴan Jama'atu Nasril Islam. Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya kara masa lafiya, yake bada labari. Malam Babba yana ba su labari, Malam Babba nan na babban layi na abin na gawo, gindin gawo, wanda ya rasu, Allah ya ji kansa da rahama, wanda shi yayi rayuwa da Malam Abubakar Gumi, yake cewa su sun gani tare da Abubakar Gumi, idan ya taho in dai da kaya a hannunsa ka karɓa, to ba zai sake tambayar ina kayan ba. Irin a ce magidanci ya taho da kayan cefane ko ya taho da wani abu, kuma kun san yana daga cikin ɗabi'arsa shi komai galibi da kansa yake, baya bari a yi masa. Yace to sai 'yan duniya suka koma da sun gan shi da kaya sai su karɓe, dan ba zai sake cewa ina kayan ba. To da ɗalibansa na kusa suka gane ane masa wannan fafalolan, sai suke hana a karɓan masa kaya, a bashi ya shiga da kayansa gida inda ana so a amfana. Direbansa ya faɗa yake ba da labari, ya ce idan aka kawo masa hatsi na azumi nasa, in aka jibge irin wanda attajirai suke kawo malamai irin geran azumin nan, ya ce in aka aje a ƙofar gidansa wallahi a nan za a gama kwashewa, ba zai shiga da ko ɗaya gida ba. Direbansa jira yake wai malam ya ce masa ya ɗauka. Su ko mutane da yake sun san malam kowa zuwa yake ya ɗiba. Sai direban ya je wajen matar malam yana a ta ce kai ka je ka ɗibi rabanka, in dai shine ba zai taɓa cewa ka ɗauka ba, dan shi ma bai ɗauka a gidansa ba, ballantana ya ce ka ɗauka. Wata rana yana karatu a Sultan Bello, wannan rediyo Najeriya Kaduna sun ɗauki wannan, sanannen abu ne. Wani mutum aka yi masa satan mota ijiya a wajen karatu, washe gari sai aka kawo wa Malam Abubakar Gumi kyautar mota sabuwa fil Pijo. Ana tsaka da karatu aka ce masa malam ga wani ya kawo maka kyautar mota, sai tsaya ya ce ina wanda aka sace wa mota je, ya ce gani, ya ce Allah ya mayan ma, sai jefa masa kayansa. Irin waɗannan abubuwan sun fi a irga a rayuwarsa. Wata rana fa wani attajiri, wani daga cikin mutanensa ba a san kowaye ba, ya saci siginetarsa, ya yi rubutu, ya cike account check na bankin masallaci, sai ya kai banki a bashi kuɗi. To a ƙa'ida idan za a fitar da kuɗin masallaci, idan malam ya yi signing account, to sai ya bi manajan bankin da waya cewa mun turo a bada kaza. Ranar sai malam bai yi waya ba. Manajan da aka kawo masa ya duba ya duba, sai yake shakka, anya ma wannan siginetan malam ce, sai ya kira shi.
Sai ce, "Algafta malam, gashi ka turo wani kaza kaza, baka a gaya mun ba." Sai ce, "A'a, mu ba mu turo wani ya karɓi kuɗi ba." Sai ce, amma sai ce, "To a kama shi." Ce, "A'a, kar ka gaya mun sunansa, kar ka kama shi, kuma kar ka bashi kuɗin." Yace saboda shi baya son ya ga wani da aibi. Alhaji Yusuf Abdullahi Fanti, Allah ya kara masa lafiya. Wata rana na je Ile Ife, can wani ƙauye ne cikin jihar abin nan, jihohin Yarbawa, jihar tana da makotaka da Ibadan. Osun ne ko? Dan ban manta ba, jirgi ya ɗauke ni daga Abuja ya sauke ni Ibadan, sannan suka zo suka ɗauke ni a mota suka kai ni wani surkukin lungu. Ile Ife sunan wajen. Da na je sai na tarar da gida ne, ginannen gida na zaman mutane, amma kuma masallacin Juma'a ne. To bayan na ɗan yi musu kwanaki 2 na wa'azi zan taho, sai suka zauna, 'yan kwamitin masallacin suka zo mu yi sallama, sai suke bani tarihin wannan gidan da kake gani malam. Tun da aka siye shi haka yake, ba a gina shi ba. Suka ce, "Ka san tarihin wanda duk tsofaffin da suka je suka nemo taimakon aka sai gidan sun mutu?" Sai aka nuna mun wani ɗaya, sai aka ce saura shi kaɗai, shi ya rage. Sai yake bani tarihin gidan, sai ce gidan Malam Abubakar Gumi ne yasa aka sai mana shi. Yace shi kuma wani mutum ne a Kano, sunansa Alhaji Yusuf Fantiya. Yace ba mu san shi ba, mu dai kawai Malam Abubakar Gumi ya ba mu takarda mun kai masa. To ni a kyautata zato na sai nace Alhaji Yusuf kila bai taɓa zuwa wannan ƙauyen ba. Sai nace in Allah yadda in naje, nace musu yana nan da ransa, amma dai girma ya kama shi. In Allah yadda in naje sai na je har wajensa na gaya masa ga wani waje da alherinsa ya je shi bai je ba. To da na dawo sai na nemi iso da Alhaji Yusuf, na je na gan shi. Bayan mun gaisa sai nake bashi wannan labarin, na je wani ƙauye garin Yarbawa, kaji kaji kaji. Sai yake ce min, "To malam, irin waɗannan abubuwan na alheri da ya samu muka yi, ban san adadin su ba." Yace sai da ta kai Abubakar Gumi ya yi mun waya ya gaya mun cewa in daina karɓar duk takardar da aka kawo daga wajensa cewa in sayi wani gida ko in sayi masallaci ko in sayi fili, saboda mutane sun koma suna ko jiran siginetarsa. Kun san yayi karatun Jawahirul Ma'ani. Wani malami daga cikin malaman Kano, ba zan kama sunansa ba, yake bani labari lokacin da wannan guguwar ta taso, sun samu malaman mu cewa dan Allah a dankwafe ni in daina karatun Jawahirul Ma'ani. To shi daga ɗaya daga cikin malaman sai ya kira ni, sai yake bani labari, sai yake ce min, "Ka san Abubakar Gumi ma," tarihi ne yake maimaita kansa, "Abubakar Gumi ya taɓa yin karatun Jawahirul Ma'ani, daga Kano aka yi delegate cewa a je a hana shi." Yace lokacin da za a je ni ina cikin wanda aka tura, mun je, ya gaya min sunan wasu manya, ba zan kama sunansu ba, wasu suna da rai, wasu sun rasu. Yace min akwai wani shine abokinsa, shi yake iya tankwara shi. Yace sai muka tafi da shi. Yace ko da ya tashi fitowa daga gidansa da sassafe muka je, da muka yi masa sallama ya fito daga gidansa, ya rasa inda zai sa kansa. Yace a lokacin akwai wani Alhaji wane, ya kama sunansa, sai ya ce masa, "Kun ga mutumin nan da kuka ga ya fito yana kai kawo, ba shi fa da abin da zai ba mu ne na abinci a gidansa." Yace wallahi a cikin mu wani ya tafi ya je ya haɗo kayan shayi, aka zo aka yi shayin da muka sha a gidan. Yana alƙalin alƙalai na jihar Arewa fa gaba ɗaya, ba Grand Kadi na jihar Kano ba fa, na jihohin Arewa duka har da Kano a lokacin yake irin wannan rayuwar. Ka je ka tambaya me ya mutu ya bari, shehunnai me suke mutuwa suke bari. Inda ma'anar sufi na gudun duniya da tsantseni ne, to Abubakar Gumin da suke zagi ya fi su zama sufi wallahi, da yaran sahabbai, amma ba da kiɗe-kiɗe da raye-raye ba. To da haka bari ku ji abin da Zahabi yake yi wa sufaye na dakan sakwara. In mun ce sufaye muna nufin waɗannan masu kiɗa da rawa da masu zagaye farin kyalle. To a nan ne zaka gane shin Zahabi sufi ne mai zagaye farin kyalle ko sufi ne irin Abubakar Gumi. Littafin farko da zan kawo shine Siyaru A'lamin Nubala ta Shamsuddin Zahabi din. Imam Zahabi ya zo kan tarjamar Abu Hamidul Ghazali, Hujjatul Islam Abu Hamidul Ghazali mai littafin Ihya Ulumuddin, a juz'i na 19 shafi na 322 sai ke kawo maganganun Ghazali. Ghazali ya ce wa zahabati sufiyatu ila al-ulumil ilhamiyyati duna at-ta'limiyya fayajlisu farigal qalbi majmu'al hammi yaqulu Allah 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 ala dawa. Ghazali ya ce sufaye Sun tafi zuwa ga ilimin muka na ilhama, wai mutum ya ce Allah ya kimsa masa abu aka ba aya ba hadisi, Allah ya kimsa masa. Duna ta'alimiya, sun watsar da ilimi, ba maganar aya ba maganar hadisi, suna abu da molanka. Fa yajlisu, sai kaga shehi ya zauna farigal qalbi, zuciya empty, majmu'al hammi, ya daddage, ya kulu, yana cewa Allah, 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 irin yadda muke ganin sufaye suna yi, ala dawami, tutur. Sai ce fal yufri qalbahu, dan ya wofin, sai ya wofintar da zuciyarsa, ma'ana ya maida ita ba komai, empty. Wala yashtagilu bi tilawatin, baya karatu ko na Qur'ani, wala kutuba hadisin, ko karatun hadisi. Sai ce qala fa idza balaga hazal hadda. Gazali ya ce idan sufi ya kai wannan matsayi, shi Gazali yana kawo magana ne a matsayin yabo, dan shi Gazali sufi ne mai irin wannan. To shine shi Zahabi yake kawo tarjamar Gazali da maganganun Gazali, kuma zai musu raddi, zamu ji. Sai ya ce idan ya kai irin wannan matsayi, iltazamal khalwata, sai ya shiga abin da suke kira khalwa, fi baitin muslimin, a gida mai duhu. Wata dathara, sai ya lulluɓe jikinsa, biki sa'ihi, da bargonsa. Fahina izin, wai a irin wannan lokaci in sufi ya kai haka, yasma'u nida alhaqi, wai sai ya ji Allah ya kira shi, wai Allah yana ce masa ya ayyuhal muddathir, ya kai mai lulluɓa da mayafi. To da Zahabi ya faɗi wannan maganar ta Gazali, sai shi kuma ya ce, sai ya ce qultu, ni kuma na ce, in ji Shamsuddin Zahabi, ya ce sayyidul khalqi, shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna ma sami'a, shi ya ji kalmar ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muddathir ce wanda shi aka yi wa wahayinta, min Jibrila, daga Jibrilu, anillahi, shi kuma Jibril ya jiyo daga wajen Allah. Amma su fa ƴan tarbiyyar azkar, su in suka shiga wannan tarbiyyar ta suke Allah ne yake musu magana. To ko shi annabin da aka yi wa wahayin ya ayyuhal muddassir din, ba Allah ne ya masa magana kai tsaye ba, waye masa magana? Jibrilu, Jibrilu. To shine sai ya ce wa hazal ahmaqu. Zahabi ya ce shi ko wannan wawan, yana nufin sufin da yake wannan aikin na tarbiyatul azkari, lam yasma nida alhaqi abadan, ƙarya yake, ba kiran Allah ya ji ba, kuma ba zai ji kiran Allah ba har abada. Bal sami'a shaytanan, shaydan ya ji, aw sami'a shay'an, ko kuma wani abu ya ji, la haqiqata, ba gaskiya ba, min daishi dimagihi, na rudin kwakwalwarsa. Wa tawfiqu fil iktisami bis sunna, ya ce gaman ka tari ko daidai yana cikin riko da sunnar Annabi, wal ijma'i, da ijma'in malamai. Intaha kalamuhu rahimahullah, maganar sa ta tike, Allah ya ji kansa da rahama. Dan Allah, wannan abun shine sufanci ko ba shi ba ne? Shine sufanci. Ku ɗauko Jawahirul Ma'ani, juz'i na 2, fasali na 44, fi zikirin dalili alal khalawati, ambatan dalilin halwa, halwa wanda za ku ji suna faɗa halwa. Duk wannan abin da Gazali ya faɗa, Shehu Tijjani ya maimaita su a nan. Idan mutum zai yi halwa, ba zai shiga ɗaki mai haske ba, zai zauna a waje mai duhu, kar ya ga haske, ya lulluɓa, ya rufe kansa, kar ya rinka kallon sama, kaza kaza da kaza da kaza da kaza. To idan ya kai a haka ne, wai sai Allah ya kira shi. To bari ku ji abin da Shehu Tijjani yake faɗa a wannan fasalin, yana faɗan sharuɗan yin halwa. Daga cikinsu sai ya ce, kamar yadda Gazali ya faɗa, ya ce wala ya juzu lizzakiri, bai halatta ba ga wanda yake yin zikirin tarbiyatul azkari, fi mazhabi ahli zikiri, a mazhabar masu zikiri, yana nufin su sufayen Tijjaniya, wal khalwati, da kuma mazhaban masu halwa, an ya tafakkara fi ma'ana ayatin aw hadisin aw ghairihima. In kana wannan zikirin, ba a karatun Qur'ani, ba a yin bita hadisi, kamar yadda Imam al-Ghazali ya faɗa nan. Zahabi kuma ya ce ƙarya ne wannan, wawanci ne. Naka ita khalwa, wannan tarbiyatul azkari da suke cewa, in ka shige ta ba a karatun Qur'ani a cikin ta, ba a karatun hadisi a cikin ta. Kawai zikirin da shehin ka ya baka shi zaka yi ta maimaitawa. Gashi baka ci abinci ba, baka ganin duhu, kuma sai kai mafi karanci wata ɗaya ko kwana 40. To wai a haka ne sai Allah ya bayyana, sai kaga Allah. To wannan shine abin da shi dai wancan yake cewa shi Zahabi ma dan dariƙa ne. Ga Zahabi ne wa dariƙa kadakan sakwara, ya ce tarbiyatul azkari wauta ce. To dan Allah, Zahabi kenan dan dariƙa ne? Bari mu sake kawo wani misalin. Zahabi ya sake ambatan wani daga cikin malamai, shine Muhammad ibn al-Walid at-Tardushi.
Wanda yana da wani littafi sunansa Risala ila Ibn Muzaffar. Sai ce fa amma ma zakarta min Abi Hamidin faqad ra'aituhu. Dardusi yake cewa amma abin da ka faɗa game da Abu Hamidil Gazali, faqad ra'aituhu, ni kan na gan shi, ni ga naune ba jiyo ba, almajirin Gazali ne ko abokinsa. Yace wa kallamtuhu, hanne magana da shi, fara'aituhu jalilan, na gan shi babban mutum ne, min ahlil ilmi, yana cikin malamai, wajtama'a fihi al-aqlu wal fahmu, kuma yana da hankali, yana da fahimta, wa marasal uluma, kuma yana da gogayya ta ilimin muka, dula umrihi, tsawon rayuwarsa haka yake, wa kana ala zalika mu'zama zamanihi, haka tsawon lokacinsa na zamaninsa ya kasance. Thumma badalahu, sai daga baya ne ya sauya an ɗariƙil ulama'i, ya bar hanyar neman ilimi ta malaman Allah, wada khala fi ghimaril ummali, sai ya shiga bargon masu cewa su masu aiki ne na zikiri da zuhudu da gudun duniya. Thumma tasawwafa, ya zama sufi, wa hajaral uluma, ya kawwatsarce wa ilimi, wa ahlahu, da malamai, wa dakhala fi ulumil khawatiri, ya koma ilimin muka na shaci faɗi, shine ilhamiyat da aka faɗa a can, wa arbabal qulubi, ya shiga bin san zuciya, wa wasawisa shaytani, da waswasin shaydan. Thumma shabaha bi ara'il falasifa, ko shabaha, sannan sai ya hada wannan kuma da ra'ayoyukan filosofa, wa rumuzal Hallaji, kuma ya bi canke-canken nan na Hallaj. Hallaji wani tantirin mutumin banza ne wanda malamai suka yi wa tofin alatsi ne, wanda a garin su yanka shi aka yi. Amma za ku ga 'yan ɗariƙar Tijjaniya yabansa suke yi. Na manta da na kawo muku firiya da tafsiri, wanda ku bi ni bashi zan kawo ku ji maganar Hallaj, inda Shehu Ibrahim yake faɗar waye Hallaju da darajarsa da kaza. Amma a garin su hukuncin kisa aka yi masa, yanka shi aka yi, saboda yadda yake zagin Allah. Shine yake cewa ma fil jubbati illa Allah, ma'ana ya sa riga sai ya ce wannan rigar ba komai a cikinta sai Allah, yana nufin shi Allah ne. To shi wannan Hallaji din, sai Imamul Gazali ya dawo bin ra'ayoyinsa, wa ja'ala yata'anu 'ala al-fuqaha'i, ya koma sukan malaman fiqh, wal mutakallimin, da malaman aqida. Wa laqad kada an yansalikha min ad-dini. Darqushi yake cewa Imamul Gazali sai da ya kusa ya bar addini fa da ya shiga sufanci. Falamma amila al-ihya'a, yayin da ya rubuta littafin Ihya Ulumuddin, amada ya takallamu fi ulumil ahwali, sai ya koma yana magana akan wasu ilimin muka da ake kira ulumul ahwal, shine irin shirme da soki burutsu da sufaye suke su ce wai sun shiga wani hali. In ka shiga wani hali zaka iya cewa komai Allah ne, in ka shiga wani hali, hali ne na jazaba ko hali ne na fana'i. To sai koma yana faɗa irin waɗannan maganganun, sai ya ce wa maramiza sufiya, ya koma yana faɗar abin nan rumuz, kalmomi irin na sufaye, anisan biha, yana mai ɗebe wa kansa kewa da su, wala khabira bi ma'rifatiha, ba tare da ya goge ta fuskar sanin haɗarin su ba. Fasaqada ala ummi ra'sihi, wannan yasa ya ci da ka, wa shahana kitabahu bil mawdu'ati, ya cika littafin sa na Ihya Ulumuddin da hadisan ƙarya, saboda ya zame wa tafarkin ilimi ya koma tafarkin mai sufanci, inji Dardusi. To bayan Dardusi ya kawo wannan maganar, bari ku ji Zahabi zai mata ta'aliki. Zahabi ya ce qultu ammal ihya, ni ko nace dangane da littafin Ihya Ulumuddin na Gazali, ya ce fa fihi min al ahadith al batila, cikin sa akwai hadisan ƙarya jumlatan masu tarin yawa, wa fihi khairun kathirun, kuma a cikin sa akwai alheri mai yawa, domin akwai ayoyin Qur'ani, wannan alheri ne mai yawa, akwai hadisan da sun inganta, wannan alheri ne mai yawa. To irin wannan yaban da Zahabi yake, sai ake cewa wai ya zama sufi. Mu adalci a wajenmu, in mutum yayi abu ko sufi ne muna yabansa, wannan kuma baya sa a ce mun yabi sufanci ko mun zama sufaye. Wannan shine tafarkin malamanmu. Bari ku ji bayan wannan yaban da Zahabi yayi wa Ihya Ulumuddin na Gazali, bari ku ji me zai faɗa. Yace laula ma fihi min adabin, ba dan abin da ke cikin littafin Ihya'u ba na wasu ladubbai, wa rusumin, da wasu maganganu, wa zuhudin, da maganar gudun duniya, min dara'iqil hukama'i, na hanyoyin malamai masana hikima. Sai ce wa munharifi sufiya, da kuma bauɗaɗɗun sufaye, bauɗaɗɗun sufaye, munharifi sufiya. Sai ce nas'alullah, mu dai muna roƙon Allah ilman nafi'an, ya bamu ilimi mai amfani. Sai ce tadri mal ilmun nafi'i, Ka san me ake nufi da ilimi mai amfani kuwa? Sai ce huwa ma nazala bihil qur'an, shine abin da Qur'ani ya zo da shi, wa fassarahu rasulu, kuma manzon Allah ya fassara, qaulan wa fi'lan, a magana da a aiki, wa lam ya'ti nahyun anhu, kuma wani hani bai zo game da haka ba. Qala alaihi salam, manzon Allah ya ce bar ragiba an sunnati fa laysa minni, duk wanda yaki sunnata baya tare da ni. Sai ce fa alaika ya akhi, Zahabi ya ce na hore ka ya kai dan uwana, bi tadabburi kitabillahi, ka rinka tadabburin littafin Allah, ma'ana ka rinka ƙoƙarin sanin ma'anar Qur'ani kuma kana aiki da shi. Yace wa bi idmanin nazar fi sahihaini, kuma ka rinka yawan bincike a cikin Bukhari da Muslim, wa sunanin Nasa'i da sunanin Nasa'i, wa riyadun Nawawi da riyadus salihin ta Imam Nawawi, wa azkarihi da azkar nasa, tuflih ko taflah, zaka tsira, wa tanja, zaka samu babban rabo. Wa iyyaka, ahirɗinka, wa ara'i ubbadil falasifa, da biye wa ra'ayin masu biye wa malaman falsafa, wa waza'ifi ahli riyadiyati, da ayyukan nan na masu riyadiyat. Riyadiyat shine wasu abubuwa da sufaye suke suna ci masa riyadiyat, kamar motsa jiki. Hatta wannan zikirin anfasu suna cewa riyadiyat mai motsa jiki ne. To sai Imamu Zahabi ya ce a hirɗinka da yin irin waɗannan abubuwan da sunan addini. Sai ya ce wa ju'ir ruhubani, da hana kanka abinci na masu cewa wai su masu bautar Allah ne, kar kai wannan. Wa khitabi daishin ru'usi ashabil khalawati, kuma da ruɗin nan na kwakwalan kawukan masu shiga halwoyi. Sai ya ce fa kullu khairin, ka sani dukkan alheri, fi mutaba'atil hanifiyyati samha, yana cikin bin tafarkin annabi tsaftatacce, domin manzo Allah ya ce bu'istu bil hanafiyyati samha. Sai ya ce fa wa gausahu, muna neman taimakon Allah, billahi allahumma hadina ila siratil mustaqim, siratikal mustaqim, ya Allah ka shirya da mu tafarkin ka madaidaici. To kaga wannan ma Hujjatul Islam al-Ghazali suna cewa in aka cire Ghazali a cikin sufanci, to kusan 2 bisa 3 sufanci ya tafi. Duk wata shiririta da sufaye suke ɗaukowa, da wuya ne baka ga sun jingina ta ga Ghazali ba. To kaji abin da Zahabi yake faɗa game da Ghazali. Da haka Zahabi sufi ne da wannan ma'anar. To sannan Zahabi ya sake faɗa a tarjamar Sa'id ibn Abdul Aziz al-Halabi a juz'i na 14, shafi na 62 cikin Siyaru A'lamin Nubala, bayan ya kawo maganar Abu Nu'aym al-Hafiz da ya ce takharraja jama'atun min al-a'lami, da yawa daga cikin manya-manyan malamai sun fita daga makarantar Sa'id ibn Abdul Aziz al-Halabi, ya ce kamar Ibrahim ibn al-Maulid dan Maulid, wa kana mulaziman li shar'i muttabi'an lahu, kuma shi mai bin shari'a ne sau da kafa. Sai Zahabi ya ce ya'ani abin da ake nufi annahu kana muslim saliman, abin nufi shi kubutacce ne min takhbidati sufiyyati wa bid'ihim, daga fagabniyar sufaye da bid'o'insu. Wannan ma Zahabi yake faɗa game da sufanci, amma shi kuma Zahabin an ce sufi ne. Ya ce wani Allah ya kuɓutar da shi daga fagabniyar sufaye da bid'o'insu. Ma'ana Zahabi ya yadda sufaye suna cikin me? Fagabniya da kuma me? Bid'o'i. Amma saboda zalunci ka jingina masa sufanci ka ce shi sufi ne da ma'ana irin taku. Zahabi ya sake faɗa a tarjamar Ibnul A'rabi, mujalladi na 15, shafi na 1100, a shafi na 412 da kuma shafi na 407, fi tamyiz bayna at-tasawuf al-muhdath wa at-tanassuk wa at-ta'abbud ash-shar'i. Zahabi yana magana akan sufanci irin na yau da kuma sufanci na jiya mai ma'anar gudun duniya da tsantseni. Sai ke cewa ai wallahi daqqaqu wa ammaqu wa khadu fi asrarin azima. Yace lallai sun zurfafa, sun zafafa, sun kutsa cikin asirai masu girma. Ma ma'ahum ala da'awahum fiha siwa dhanni, ba komai tare da su cikin abin da suke faɗa sai zato, wa khayalin, da rufa'ido, wala wujuda litilkal ahwali. Duk abin da suke faɗa na cewa wai akwai halaye ƙarya ne. Min alfana'i, ko su ce an yi fana'i, wal mahawi, ko an yi mahawi, was sahwi, ko an yi sahwi, was sakri, ko an yi sakri. Yace illa mujarridu khatarati wa wasawisa, duk zato ne da waswasi. Amma fana'i da zaka ji sufaye suna faɗa, ba zaka ji shi a sufancin da ba na zamanin sahabbai, daman ba wannan ba ne. Amma yanzu mutum zai zo a ce yayi usuli, yayi fana'i, sallah ta sauka a kansa, ya kai wani matsayi da shi ma zai wa kansa tasbihi ya ce subhani subhani, ya kai wani matsayi da zai gane komai Allah ne. Zahabi ya ce duk wannan abin da suke faɗa ƙarya ne, waswasi ne. Ya ce ma tafawwaha bi ibaratihim siddiqun Ba wani wanda ya taɓa faɗar irin wannan kalmomi da sufayen yau suke faɗa mai matsayin siddiqi, ma'ana matsayi irin na Sayyidina Abubakar, wala sahibin, ko wani sahabi, wala imamin min tabi'ina, ko wani malami cikin tabi'ai, ba su taɓa faɗar wannan maganar ba. Yace fa in dalabtahum bid'awihim, idan ka ce da su su kawo hujja akan wannan maganganun su faɗa, in ji Zahabi, ya ce ka ƙure sufaye, maƙatu ka, sai su tsane ka. Wa qalu, su ce da kai mahajubun, ai shi wannan mahajubi ne, ko su ce da kai munkiri ne. An gane ko? Wa in sallamta lahum qiyadaka, in ka miƙa musu kuma raga makka, takhabbaqa ma aka min al-imani, to ka sani imaninka ya shiga tambal tambal ko tangal tangal. Wa habada bika al-halu ala al-hayrati wal mahali, kuma a ƙarshe sai ka koma ɗimuwa da baragada a rayuwa. Wa ramaqtal ibada bi ainil maqti, kuma sai ka koma kana kin mutane na ƙwarai. Wa ahlul qur'ani wal hadisi, kuma sai ka koma kane wa masu riko da sunna da qur'ani, kane musu kallo bi ainil bu'di, kallo na nesa. To wannan duk shine abin da Zahabi ya ta faɗa a nan kuma game da sufanci. Yana bambance maka sufancin jiya da sufancin yau. Daka in ka ji malaman sunna sun yabi sufanci, suna nufin gudun duniya. Sufanci na zamanin sahabbai, wanda ma'anarsa shine gudun duniya, ba ma'anarsa kawo sabon zikiri, sabon salati da kirkire-kirkiren bid'o'i a addini ba. Zahabi ya sake faɗa, yana yin raddi akan Ibn Arabi, shugaban sufaye, wanda a karatunmu na baya na Ɗorayi na yi magana akan waye Ibn Arabi, na kawo maganar da Ibn Hajar ya yi a kansa, wanda Ibn Hajar har sai da suka yi tsineneniya da wani a kansa. Ibn Hajar ya ce in ba tsinannen Allah ba ne, tsinuwar Allah shi ta ci shi. Shi ma wancan ya ce haka, a ƙarshe wancan a daren ya mutu. To shi wannan Ibn Arabin, wanda yana ci wanda suka assasa shegantakar sufanci a yau, na cewa kowa Allah ne, komai Allah ne. Bari ka ji abin da Zahabi yake faɗa a kansa da ya zo tarjamarsa a cikin Siyaru a Alamin Nubala, juz'i na 23, shafi na 48. Sai ya ce wa kana zakiyan, ya kasance mai kaifin ƙwaƙwalwa ne, kaga shaida ta adalci kenan. Kasiran ilimi, yana da yawan ilimi. Katabal insha'a li ba'dil umara'i, kai har yana rubuta wasu sarakuna speech din da za su je su yi, saboda ƙwarewarsa a yaren Larabci. Bil Maghribi, a Maghrib, shine a Morocco. Yace summa tazahada, daga baya ne ya fetsare kafarsa ya shiga hanyar zuhudu irin ta yau. Wata farrada, ya koma abin da ya shafi aqida. Wata abada, ya kadaita da sha'anin maganar ibada, ya daina shiga mutane. Wata wahada, ya ce komai Allah ne. Wa safara, ya bar garinsu. Wata jarrada, ya tsiraita daga ilimi. Wa hatamma, ya killace kansa. Wa anjada, ya tare a wani waje. Wa amilal khalwa, ya shiga khalwa. An gane ko? Yace wa alika shay'an kathiran fi tasawufi ahli alwahdati, shi ya allaka abubuwa da yawa a cikin sufanci na yan wahdatul wujudi. Wa min adra'i tawalifihi, yana daga cikin mafi iskancin littattafan da ya rubuta, domin adra min rada sigatu mubalaga, sigatu tafdilin ce. Adra min rada, rada shine halaka. To yana daga mafi halakar littattafan da shi wannan Ibn Arabi ya rubuta, in ji Zahabi. Yace al-Fususu, littafin da ake kira da suna Fususul Hikami. Yace fa in kana la kufra fihi, in mutum ya ce maka ba kafirci a wannan littafin, fa ma fi dunya kufrun, to a duniya ba wani kafirci. Yace duk ƙarshen kafirci ya ƙare a wannan littafin na Ibn Arabi, Fususul Hikami. Zahabi yake faɗa wannan. Sai ka zo ka ce wa Zahabi sufi ne saboda tsabar zalunci, saboda kana so ka tare wanda ba su fita ba daga cikin tafiyarka. Kuma a duniya ta ilimi, a zamanin social media, zaka faɗi magana ka san za ta fita, kuma za mu ji, kuma ba za mu yi shiru ba. Tunda in dai mai faɗar ƙarya bai ji kunyar yayi ƙarya ba, mai tona asirin ƙarya sai ya ji kunya? In kana ganin mu mun matsa saboda mun tona masa asiri, me yasa shi baka hana shi ya daina magana akan abin da bai sani ba, ko ya daina cin amanar ilimi? Jiya jiyan nan yayi wata ƙaryar, an yi ta min sharing ɗinta. Wani ina gani a comment section ya ce wallahi ni dai ba malami ba ne, amma in yana magana sai in kasa wai me yake so ya ce ni. Wannan shine tsantsar adalcin da zaka yi masa. Shi kansa yana faɗar abin da shi kansa bai gamsu da shi ba. Wallahi da ɗakin jarabawa zaka kai shi lokacin da yake su rumba hannun waɗannan surututtukan, duk abin da ya ɗauko kuma zai magana akai, Allah ya kwashe wa abin albarka. Allah ya kwashe masa albarka a cikin maganganunsa, saboda ba wata magana da yake da confidence, duk magana ne na ihami.
Duk magana ne wanda a cikinsu akwai coge, akwai tsumbure. Ko dai magana ce da ake so a faranta wa wasu rai, ba wai dan Allah aka yi ta ba. Ko magana ce da ake so a halakar da wasu, ba Allah aka nufa da ita ba. Ba hukunci muke akan zuciyarsa ba, amma zahirin maganarsa yana nuna haka. Domin Allah ya ce fala ta'rifannahum bisimahum wala ta'rifannahum fi lahanil qawli. A magana kana iya gane mutum ina ya dosa. To da haka waɗannan cikin malamai da ya musu ƙarya da sauransu, amana ce da haƙƙi na dole a fito a yi bayani akan waɗannan malaman, domin ya ci amanarsu, ya zalunce su. Malamai su bauta wa Allah, ga aƙidarsu a rubuce, ba abin da suka ɓoye, ba abin da ba a rubuta ba, amma kawai ka zo saboda son zuciyarka, saboda kana so ka faranta wa mutanen ka rai, saboda kana so a ce ai tafiyar taku tana nan, kar a fita da sauran ranta. Domin ba za ka yi mana irin wannan ba, ba a ƙarya kusa da gida. Bari in kawo magana ta ƙarshe da Zahabi ya faɗa a cikin Majmu'ur Rasa'il, littafinsa ne, da kansa ya furta ya ce ga aƙidata, ga aƙidata.